Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna In Baki da Gashin Wacce, wanda Maryam Alhassan ɗan iya Maryam Obam ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na In Baki da Gashin Wance ya ƙunsa. Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Gidan lalle ne wanda ya tara mata kala-kala. Wanda gidan ba wani babba ba ne, amma dai yana da fili, sannan kwai ɗaki wajen guda huɗu a cikin gidan. Mata ne manyan mata a cikin gidan, gidan ya tara mata iri daban-daban. Wanda duk ka ganta a cikin gidan ka san babbar mace ce, ma'ana mai ji da kanta. Mata ne aƙalla sun kai su 10, amma kuma mai lalle ɗin mace ɗaya ce ke yi, wacce kallo ɗaya za ka ma lallen da take yi ka gane ta yi mugun iyawa sosai. Lalle ne irin mai ja ɗin nan wanda ake zana shi a tafin ƙafa da kuma gefen ƙafa. Gefe guda kuma wasu mata ne guda biyu masu kitso, inda suke ma wasu mata kitson attachment, ma'ana kitson ƙari. Wata mata ce ta shigo cikin gidan ita da wata budurwar yarinya wacce bata wuce shekara 23 a duniya ba. Matar da suke tare kuma za ta kai shekara 41 zuwa da biyu. Amma jikinta na da kyau sai ya ɓoye mata shekarun nata. Sallama suka yi inda suka faɗo gidan kai tsaye, mai lalle ɗin ce ta amsa tare da faɗin, "Manyan hajiyoyi. Allah ya taimaki Hajiya Jamila tare da zaratan Aisha." Dariya Hajiya Jamila ce, wanda ita ma budurwar da ke tare da ita ta yi dariya sosai. Sannan ta kalli mai lalle ɗin ta ce, "Wato Aliya, ni ce Zara Hajiya ta?" Aliya mai lalle ta ce, "Ƙwarai da gaske, domin ko in dai za a ga Hajiya Jamila to za a ga Aisha tare da ita." Hajiya Jamila ta yi ɗan murmushi tare da kallon Aliya. Ta ce, "Zan samu kuwa yanzu?" Aliya ta ce, "Kai, yau akwai layi fa, amma bari in gama ma wannan sai in yi ma waccan." Ta nuna wata mata wacce ita ma kallo ɗaya za ka mata ka san naira ya zauna. "Sai in yi miki." Wata yarinya ce ta tashi, daga ganinta dai 'yar camama ce, ta fara faɗin, "A kan wane dalili za a musu bayan na riga su zuwa? Gaskiya Aliya ba zai yiwu ba, domin mu ma kuɗi za mu bada kamar yadda za su baki." Aliya ta kalli yarinyar ta ce, "Ke auta, yau iskancin naki kaina zai dawo." Wacce ta kira da auta ta ce, "Ai gaskiya na faɗa, ko dan an ga su suna da shi mu ba mu da." Dariya Aisha ta tuntsire wanda ya sa auta faɗin, "Ke da uban wa?" Hajiya Jamila kallon yarinyar ta yadda ta ga tana wani zaƙalewa, sannan ta kalli Aliya mai lalle ta ce, "Aliya, za ki ɓata gidanki in dai kina tara mutane anyhow." Ai ko nan auta ta caɓe da faɗin, "Kar dai ki faɗa min magana, domin wallahi ban da mutunci, sannan in ban da raini ta yana riga ku za ta ce za ta fara muku? Ko dan an ganni talaka iye? Daɗin abin kuɗi zan biya, ba kyauta za a yi min ba, balle a ce." Ɗayar matar da ke zaune wacce aka nuna ɗazu aka ce in an gama ma wanda ake ma wai ita za a yi mawa, ta tashi ta kamo hannun auta ta ce, "Ya isa haka 'yan mata, me amfanin rigimar? Ba shi da wani amfani." Jan haka auta ya sa ta fara faɗin, "Haba Hajiya, ki duba ki gani, tun ɗazu nake nan, amma su zo yanzu a ce sai an yi musu." Matar ta kalli Aliya ta ce, "Gaskiya Aliya baki kyauta ba, ya kamata kowa ya zo ya bi layi, ba wai a ware wanda za a yi mawa ba. Ina ga hakan ba daidai ba ne." Aliya ta ce, "Su fa sauri suke yi shi ya sa." Auta ta katse Aliya da faɗin, "Saboda dai kin ga masu kuɗi ne, shi talaka ko oho, daɗin abin mun san kamai. Inda kuɗin muke son yi da mun yi ta kowanne hanya, amma mun fi son mu ci halak." Tana faɗin haka ta yi tsaki tare da barin gidan. Ganin haka ya sa Hajiya Jamila faɗin, "Aisha, zo mu tafi, na ji ba na buƙatar yin lalle ɗin." Fita suka yi inda Aliya ke kiransu akan su yi haƙuri, amma ina, suka fice. Ba su daɗe da fita ba sai ga auta ta dawo ita da wasu mata su wajen 10, tana faɗin, "Ina suke in ci uban yarinyar da take min dariya?" Ɗayan matar ta tashi tana faɗin, "Haba yarinya, na ɗauka maganar ta wuce, maye haka?" Auta ta ce, "Kin ga Hajiya, wallahi in dai wannan rigimar ta wuce to sai na nakaɗa ma wannan yarinyar duka sannan za ta wuce."
Aliya ta ce, "Haba Auta, zo ki ji." Auta ta ce, "Babu wannan maganar Aliya, yau kin nuna min iyakata kuma wallahi sai na rama." Nan dai Aliya ta yi ta bata baki, da ƙyar Auta ta haƙura akan komai ya wuce. Matar nan ta ja hannun Auta suka yi waje har zuwa wajen motarta. Kallon Auta ta yi wacce take huci ta ce, "Auta sunanki ko?" Auta ta ce, "I." Matar ta ce, "Abin da ya sa na fito da ke waje saboda ina son mu yi magana mai matuƙar muhimmanci, amma ba yanzu ba. Dan da dukkan alamu yanzu hankalinki baya jikinki domin kina cikin fushi. Yanzu ki bani namba ɗinki, zan kira ki, sai ki zo gidana mu yi magana." Nan Auta ta fara faɗa ma matar namba ɗinta. Auta ta ce, "To Hajiya, ya sunanki?" Matar ta ce, "Hajiya Amina." Auta ta ce, "Ok," sannan suka yi ciki. Hajiya Jamila na tuƙi tana faɗin, "Kai, gaskiya yanzu gidan Aliya ya ɓaci, duba yadda take tara ƙananan 'yan iska a gidanta, kai abin da bai yi ba." Aisha ta ce, "Ni ina mamakin irin wannan yaran wallahi. Gaba ɗaya kina ganin yarinyar kin ga cikakkiyar 'yar tasha, babu class babu komai. Har da faɗa mana magana ita 'yar iska ai." Ƙarar wayar Hajiya Jamila ya sa Aisha yin shiru. Ɗauka Hajiya Jamila ce tana dariya tare da faɗin, "Ya Allah, Allah ya taimaki kwamishina." Daga ɗayan gefen ya dariya tare da faɗin, "Hajiya Jamila tamu, ya aiki?" Hajiya Jamila ta amsa da, "Lafiya, kwana biyu baka shigo cikin garin Kaduna ba." Dariya ya tare da faɗin, "Gobe zan shigo sai ya sa na kira. Ina son ki tanadar min yarinya mai zafi ta tarbe ni." Hajiya Jamila ta ce, "An gama ranka ya daɗe." Sallama suka yi akan sai ya zo. Bayan ta gama wayan ta kalli Aisha ta ce, "Kwamishina zai zo, yana buƙatar yarinya." Aisha ta ce, "An gama, zan duba mai, yaushe zai shigo?" Hajiya Jamila ta ce, "Gobe." Haka har suka ƙarasa gidansu da ke Kenya Road, Malali. Hajiya Jamila wata riƙaƙƙiyar 'yar duniya ce wadda take ma manyan mutane kawalci. Sai dai wasu sun tabbatar abin da take yi kenan, wasu kuma suna zarginta domin ba su tabbatar ba. Ganin kamar ana zarginta ya sa ta auri wani mutum wanda ya zama mijinta ce, Malam Ahmad. Farkon auren shi da Hajiya Jamila ya ɗauka duk sharri ake mata. Sai da ya aure ta ya tabbatar, inda ya fara tsawatar mata, amma daga baya sai ya shiru baya magana. Hajiya Jamila gidanta ƙato ne, yawanci duk wani wanda yake jihar Kaduna in dai ɗan hannu ne ko 'yar hannu ce sun san Hajiya Jamila. Ko da ba su san ta ba sun san sunanta. Hajiya Jamila duk wasu mata kala-kala 'yan bariki su ne suke zarya a gidanta, ita abin nata ba daga nan ya tsaya ba. Har da matan aure masu neman abin duniya tana haɗa ma runs. Aisha 'yar ƙanwar Hajiya Jamila ce wacce ta rasu, shine Aisha ta dawo wajen Hajiya Jamila. Inda ta je ta ɗauko ta wajen dangin babanta, tunda shi ma babanta ya rasu. Inda Hajiya Jamila ta sa ta a makaranta, a yanzu haka tana nan Kaduna State University. Aisha gaba ɗaya idonta ya buɗe sosai domin uwarta ta gama lalata mata rayuwa, don abin da yaro ya taso ya ga ana yi shi ma dole shi zai yi. Wannan shi ne taƙaitaccen labarin Hajiya Jamila. Kwance take akan yamutsatsar katifar ta duk ta fige, sai juyi take, ga dukkan alamu ba ta jin daɗin baccin gaba ɗaya. Lokaci ɗaya ta tashi ta saki tsaki tare da faɗin, "Kai, Allah tsine ma talauci. Gaba ɗaya sai juyi nake na kasa bacci." Tsaki ta ƙara saki tare da fita waje inda ta ga mamanta tana faman haɗa murhu. Itacen ya ƙi kamawa, da duka alama ɗanye ne iccen domin yanzu lokaci ne na damina. Mamanta ganin ta fito ya sa ta ce, "Yauwa Safina, zo ki samo min ledoji in haɗa murhun nan." Safina ta ce, "Kai ni wallahi Mamsi ki daina ce min Safina, suna na Safna, Safna ba Safina ba." Matar ta ce, "Uwa ki ne ba Safna ba. Sau nawa na ce ki daina ce min Mamsi, ki kira ni da mama, in baki kira na da mama sai ki kira ni da sunana." Safna ta turo ƙaramin bakinta tare da faɗin, "To ai duk ɗaya ne Mamsi da mama, duk ana nufin uwa. Ba kya jin yaran masu kuɗi abin da suke faɗa kenan? Mom ko su ce Mamsi, wasu ma anti suke kiran iyayensu." Mama ta ce, "Ke kuma 'yar talaka sai ki ce mama, tunda komai na talaka da mai kuɗi akwai bambanci. Maza ki je ki samo man ledoji ko gorori in haɗa murhu." Safna fita tai tana faɗin, "Kai wallahi talauci bai yi ba, in ban da talauci ta ya za a ce kamar ni a wani tura ni samo gora?" Tsaki ta saki tana duba-duba inda ta hango wata gorar yogurt, ta nufi wajen ta sa hannunta za ta ɗauka kenan wani yaro ya zo da gudu ya ɗauka yana faɗin, "Gora na ne." Safna ta kalle shi ta ce, "Ba ni nan ko in maka dukan tsiya." Yaron rugawa da gudu yayi. Tsaki ta saki tana faɗin, "Ghetto area bai yi ba."
Kai, inda ni mai kuɗi ce wallahi sai na rushe anguwar nan na yi sabon gini, kullum sai na ci kaza da ice cream. Tana nan tsaye wata mota ta zo wucewa ƙirar Corolla, mace ce a ciki take tuƙa motar. Gaba ɗaya hankalin Safna ya yi kanta, ina ma ita ce matar, ina ma ita ce take tuƙa wannan motar. Jin ta a kwata ya sa ta saki ihu, ashe tafiya take bata sani ba. Yaran da ke wajen suka fara mata dariya. Inda baƙin ciki ya cika Safna ta fito ta yi gida tana kuka.
Mama tun kafin ta shigo take jiyo kukan Safna ɗin tana ihu. Bayan Safna ta shigo ƙafanta duk kwata ya ɓata mata shi. Ga ƙasan ƙafanta da ta ji ciwo alamar ta gwalje. Mama ta ce, "Mai ya same ki?" Safna ta ce, "Kwata na faɗa," cikin kuka. Mama ta ce, "Garin ya har kika bari kika faɗa cikin kwata?" Safna ta ce, "Ina tafiya ina kallon wata mota wanda nake niyyar in na yi kuɗi in siya, shine na ji ni." Mama ta ce, "Da Allah yi min shiru wawiya mara hankali. Ke Safna, wannan haukar naki ba za ki daina shi ba ko? Yanzu garin kallon motar shine kika bari har kika faɗa kwata saboda ke baki da hankali. Shine kika shigo kina wani sakin ihu tun daga waje. Wai yaushe za ki yi hankali ne?" Safna ta turo baki tare da faɗin, "Ni da hankali na mamsi mai tas." Mama ta kai mata duka tana faɗin, "Hankalin ƙaniyarki." Ihu Safna ta saki tana faɗin, "Na shiga uku, ga ciwo na ji ga duka."
Mama tsaki ta ja tare da faɗin, "Maza ki je ki wanke ƙafarki ki fita ki samo min leda ko a zauna da yunwa." Safna tana kuka ta nufi wajen rijiyar gidan da aka saka taya a tsakiyar wajen. Ta ɗauki guga ta fara jan ruwa. Ta zuba a buta sannan ta yi gaba kaɗan ta wanke ƙafarta. Sannan ta kuma fita don samo ledojin. Wace ce Safna? Malam Shehu shine mahaifin Safna, 'yan asalin garin Kaduna ne. Muna zaune a unguwar Doki. Malam Shehu ya auri Hadiza auren saurayi da budurwa, inda lokacin da suka yi aure Shehu ɗan gata ne wajen kakarsa mai suna Zainab. Babu abin da ya nema ya rasa. Baya sana'ar komai domin kakar shi mai hali ce ta tsaya mishi akan komai. Mahaifin shi ya yi mitar akan ya tashi ya nema amma ya ƙi, haka har ya rasu ya bar shi da kakar shi, wato mahaifiyar baban shi. Maman shi ta daɗe da rasuwa. Bayan auren Shehu da Hadiza sun jima ba su haihu ba, inda kakar shi ta ƙaro mai aure aka aura mai wata mata mai suna Sumayya. Aiko tana zuwa da shekara 1 ta haihu, inda ta haifi ɗanta santalelen namiji. Zo ku ga murna wajen Zainab. Inda ta kashe ma ɗan jikanta kuɗi ranar suna, inda yaron ya ci suna Kabiru. Tunda Sumayya ta zo gidan Shehu da kakar shi Zainab suka juya ma Hadiza baya, domin a cewar su ba ta haihuwa. Bayan shekara 1 Sumayya ta kuma haihuwa, inda ta haifo mace, wannan karan zo ku ga murna. Nan aka sa ma yarinyar sunan kakar Shehu wato Zainab, suna ce mata Abu. Hadiza kullum ba ta da kwanciyar hankali domin Zainab da Sumayya sun sa ta gaba. Ga Shehu shi ma ya juya mata baya. Allah mai kyauta ga bayansa, mai ba da kyauta sanda ya so, sai gashi ita ma Allah ya ba ta Hadiza ciki, inda ta haifi ɗanta guda ɗaya namiji amma bai zo da rai ba. Hankalinta ya tashi amma daga baya sai ta cire komai ta miƙa ma Allah lamarinta. Domin sanda ya bata wannan bai yi shawara da ita ba. Haka sanda ya amsa abin shi bai kamata ta ji wani abu ba. Abu ɗaya ta sa hankalin Hadiza ya kwanta shine yanzu an rage mata abin da ake mata, tunda an san ba juya ba ce. Tunda ta haihu ɗan ya koma. Haka Hadiza sai da ta shuɗe wasu shekaru har biyu kafin ta ƙara samun ciki, inda ta haifi yarinya kyakkyawa farasol da ita, inda ranar suna ta ci suna Safina. Haihuwar Safina da wata 3 Zainab ta rasu. Shehu ya ji mutuwar kakar shi wanda tun daga lokacin komai ya canza mai. Dan gidan da ta bari ya gada, inda a nan suke har yanzu. Ɗakuna ne guda huɗu ciki da falo guda uku sai ɗaki guda ɗaya ɗaya. Inda Hadiza ke cikin ɗaya, Sumayya na cikin ɗaya, sai aka ba ma Kabiru ɗaki ɗaya, ɗayan ciki da falon kuma Shehu ya sa haya. Tun da kakar shi ta rasu suka fara shan wuya, abinci ma da ƙyar yake samu. Ga Shehu zuciya ta mutu, ba shi da wani aiki sai zaman majalisa. In wannan ta wuce a yi da ita, wannan shine abin da Shehu ya sa a gaba. Sannan shi bai damu da 'ya'yansa, ko mai suka ga dama su je su yi babu ruwan shi. Ga Sumayya sai haihuwa take yanzu yaranta har biyar. Ita kan Hadiza tunda ta haihu har yanzu bata ƙara samun wani cikin ba. Safna tunda ta taso take da kyau, sai dai wani abu ɗaya da ta ke da shi, ba ta son raini. Ga son girma. Safna tana son gayu tun tana ƙarama, wanda shine yanzu da ta yi wayo take burin ta yi kuɗi domin ta gane gayu sai da kuɗi ake yi. Safna ta yi karatun Islamiyya domin mamanta ba ta mata wasa. Haka karatun boko ma, wanda a yanzu tana SS1 a makarantar Black and White da ke kusa da su.
Kwata-kwata shekarar ta 15 a duniya, amma har yau tana kallon kanta a matsayin yarinya. Ko dan ita ɗaya ce 'yar mahaifiyarta ya sa take hakan oho. Jikin Safina yana da kyau, gashi fresh kamar ba jikin 'yar Malam Shehu ba. Yanda kuka san 'yar wani mai hali. Gashi ko man shafawa na arziki jikin bai samu. Wani zubin in babu mai sai dai a shafa man gyaɗa a ƙafa da fuska saboda kar jiki ya yi furu-furu. Safina ba ta da wani buri kamar ta yi karatu mai zurfi domin ita ma ta samu babban aiki don ta zama wata. Ta dinga shiga manyan mota kamar yadda ta ga masu kuɗi na yi, wannan shi ne burinta. Tun tana ɓoyewa har ta fara faɗa ma mama, tun mama na ɗaukar abin da wasa har ta fara kwaɓarta, amma ina, yadda kuka san zuga ta ake akan abin. Wannan shi ne taƙaitaccen labarin Safina. Ko da Safina ta fita wannan karon, ledoji ta ɗebo da yawa sannan ta shigo cikin gidan, inda ta ajiye wa mamanta wacce take zaune gaban murhu. Cikin ran Safina ta ce, lokaci kaɗan za ki daina wannan wahalar mama, domin gas zan siya miki. Mama ce ta katse mata tunani da faɗin, sai ki je ki tuɓe wannan kayan, in ban da warin kwata babu abin da kike yi. Safina ta ce, kwatar talakawa kenan. Inda ta masu kuɗi ce yaushe zan yi wannan warin? Salati mama ta saki tare da faɗin, Safina, kina kai kanki inda Allah bai kai ki ba, ina raba ki fa. Safina ta ce, ni mai na yi yanzu? Mama banza da ita tai tana ƙoƙarin ɗaura tukunya a murhu. Safina ɗaki ta shiga inda ta fito ta ɗaura ƙirji ta ɗiba ruwa a rijiya ta ɗauka tare da shiga bayi ta yi wanka. Lokaci kaɗan ta fito ta yi ciki. Kwanciya ta tana tunanin yadda za ta yi yau in ta ganta cikin motar ta ta kanta. Ga masu mata aiki. Wani irin murmushi ta saki tare da faɗin, wai kai wallahi zan yi abu. Allah dai ya tabbatar min. Hajiya Jamila ce zaune ita da wasu mata an baje a ƙasa ana ta fira, wanda yawanci maganar ba da arziki ba ne, domin magana ne akan yadda ake cin su yara ne 'yan mata ƙanana. Wata yarinya wacce bata wuce shekara 20 ba ta kalli Hajiya Jamila ta ce, ai ni wallahi Hajiya wannan tsohon da kika haɗa ni da shi bai da kirki ko kaɗan. Ya yi wajen awa 2 yana abu guda amma ya rasa abin da zai ban sai 20,000, sai ka ce jaka ya samu. Hajiya Jamila ta ce, 20,000 dai kika ce? Yarinyar ta ce, i wallahi gashi har da kwana. Hajiya Jamila ta ce, amma kam zan neme shi, ina laifin 'yar 50,000. Na rasa irin wannan son kuɗin na wannan mutumin. Kwanaki da na bashi wata yarinya 10,000 ya bata, haka ta zo ta faɗa min, na mishi magana ya ce zai yi ƙari nan gaba. Wato shi ne ya ƙara 10 ya zama 20. Yarinyar ta ce, tab, ashe ya ban da yawa ma. Ni wallahi Hajiya kar ki ƙara haɗa ni da shi, ga shegen jaraba fa sosai. Hajiya Jamila dariya ta tana faɗin, oh shi wannan tsohon ne har yake da jaraba. Yarinyar ta ce, wallahi sosai, kuma wallahi joystick ɗin shi akwai girma kamar ba na tsoho ba. Sai dai bai san yadda ake abin arziki ba, tun da ya rasa abin da zai bani sai 20,000. Wallahi da na gan shi da farko har ina murna zan samu kuɗi in cika in siyi wata wayar. Hajiya Jamila ta ce, bari in kira shi dai in ji mai zai ce. Kiran namba ɗin mutumin ta yi ringing huɗu ya ɗauka tare da faɗin, Hajiya Jamila tamu. Hajiya Jamila mai mata kala-kala. Hajiya Jamila wacce ta sa waya a speaker ta ce, Honorable Yahaya, barka dai. Ya ce, yauwa Hajiya tamu. Hajiya Jamila ta ce, gaskiya Honorable, matan da nake haɗa ka da su suna complain domin wacce na turo ta ce 20K ka bata. Ta zo tana ta magana a kai kamar ka, amma ka ba mace 20K. Honorable Yahaya dariya ya tare da faɗin, Hajiya Jamila, ni fa bana son mace in ba ta kuɗi da yawa. Domin ba ni ɗaya ke jin daɗin ba, na san suna jin daɗin joystick ɗina su ma. Kin ga an yi one one, ai ni ya kamata su dinga biya tunda ina da kayan aiki. Hajiya Jamila ta ce, gaskiya Honorable, in dai haka za ka faɗa to za su daina zuwa, ai amfanin zunubi romo. Me amfanin mutum ya tara ma kansa zunubi babu abin arziki kuma? Gaskiya Honorable a buɗe hannu. Ya ce, za a buɗe Hajiya Jamila, wa za ki turo min domin in dai na ga kiran ki sai in ji joystick ɗina ya tashi. Dariya ta tare da faɗin, zan turo maka wacce za ta kwantar maka da shi, amma fa in ji alert kafin in turo. Sannan a saki hannu. Dariya ya tare da faɗin, baki da matsala Hajiya Jamila. Bayan Hajiya Jamila ta kashe wayar, yarinyar ta ce, kin ji tsohon ɗan iska ko? Hajiya Jamila ta ce, wallahi ko ni mamaki yake ban, gashi da kuɗi iya kuɗi amma sai mako, gashi yana gab da rami. Yarinyar ta ce, ai Hajiya kin san idan mutum yana girma to ƙara son kuɗi yake wallahi. Hajiya Jamila ta ce, Allah dai ya kyauta, ni ina mamakin irin wannan abin. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
Kafin nan, idan a ci gaba to in gani a comment, idan kuma mu dakata to mu dakata. Kada dai ku manta subscribe Tutar Arewa TV, share and like. Mun gode.